Ni yanzu za a dibi a turo mutane a ce su kashe na sau biyu.
Amma wannan ai duk zargi ne kake.
To zargi ne, ina da hujjoji. Mu haɗu da shi kotu.
Wa kake zargin yama ne?
Ƙaramin ministan tsaro. Shi ne ka zargi.
To amma Amma ai kai kamata ka je kotu in kana zargin
Muna da hujjoji na. Sannan akwai muna kotu, ni gaya maka, na kai na kai koke gaban 'yan sanda.
To amma sai a ce to a ce sai a ce in abu na kotu ai ba a magana.
Sannan Rabi'u Ahmad Zurmi Boga, shi yasa aka kama shi, aka kai shi gidan yari, aka ɗore aka ruhe mai huska da bindigogi da komi, aka kai shi kwangaye za a halbe shi. Yaya Abokar Prince Mafara, haka aka zo daga shi sai boxer da singlet aka ɗauke shi, kwanan shi wajen 31 ba a san da yake ba.
Shi ma duk shi ma da za a ce zargi ne kake da.
Ba zargi bane, shi ma yanzu haka ya rubuta petition, duka sun aje case ɗin, sai ya sauka minista.
To ai
Ka gane ko wannan magana yanzu magana Dadiyata Magana ga ta Dadiyata, ai kaji an ɗauko magana wani Saminu Esfa da Gusau.
To a iya cewa wannan batu ne wanda za a iya bar shi.
Muna son su 'yan kama 'yan tawayen Hassan Gimba da Hussein Gimba su ba su faɗi cewa wace su kashe Saminu Esfa da Gusau. Akwai ayat tambaya.
Kaga irin wannan sai a bari sai bayani ya hito.
Sannan aka ja Aka ja ni
Irin wannan sai bayani ya hito, an yi tambaya an gane kowa kaga za a iya gane.
wannan su bincika Ni na ce ni na sa ƙalubale a bincike su har su a kashe Saminu Esfa da Gusau. Babu minista a gwamnatin tarayya ga ta Tinubu wallahi wanda ka ƙara ma gwamnatin Tinubu baƙin jini da kyama ga talakawa wallahi kamar ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle.
Dakta, wato
Sannan arewa, a kudancin Najeriya, babu ministan da ka ƙara ma gwamnati baƙin jini da rashin ƙaunata da ba a yi da nan cikin garin Abuja wanda ya kai ga Nyesom Wike, minista babban birnin tarayya Abuja. Ina tabbata maka, wallahi tallahi.
Amma fa duk zargi ne wannan.
Ni na ƙalubalanci ƙaramin ministan tsaro ya zo ya kare kanshi da zargin da wannan congresswoman ta America ka yi mai. Abu da nake son in bayyana shine, ina son na ɗaya in bayyana aniyata ta takarar ɗan majalisar dattawa na ƙasa mai wakiltar Zamfara ta Arewa a jihar Zamfara. Sannan kuma da irin gudunmuwa da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto yake badawa tun da jam'iyyar APC ta faɗa zaɓe shekara ta 2023 har bisa ga yau. Da irin gudunmuwar da yake bayarwa kuma ga irin nasarori na shekara na shirye-shiryen zaɓe da na zarcewa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed.
Zaɓo mai zuwa da 2027 ɗin ne kenan. To wani zai mamaki aka ji Shinkafi kuma ya dawo yana yaban Abdulaziz Yari. Me ya kawo haka?
Ai ba magana yabo ba ne, magana ce ita ta gaskiya. Shekara ta 2021 ya yi gabas mai yamma da ni da tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda shine yanzu ƙaramin ministan tsaro na Najeriya a wannan lokacin. A lokacin shekara ta 2021 Matawalle ya bi wasu jigo na jam'iyyar APC wanda suke ɓangaren Abdulaziz Yari. Ya bi Kabiru Garba Marafa har gida, ya nemi ya zo a yi sulhu da shi domin a yi tafiya guda lokacin da zaɓen shekara ta 2023 suka gaba ya gabato. Ya je wurin Aminu Sanin Jaji, ɗan majalisa mai wakiltar Birnin Magaji da Ƙaura, domin ya nemi goyon bayan shi ma ya zo a haɗe a yi tafiya guda. Sannan ya nemi a sasanci tsakanin shi da Abdulaziz Yari da mutanen Abdulaziz Yari, a zo a haɗe a ɗinke duka mai tafiya guda.
Sai dai na neman wa'adi na biyu kenan.
Sannan yana neman wa'adi na biyu. To a wannan lokacin duk duniya ko ya san akwai rashin fahimta ta siyasa tsakaninmu da Abdulaziz Yari Abubakar. Domin na nemi gwamna shekara ta 2011 tare da shi. Na nemi gwamna shekara ta 2015 tare da shi. Na nemi gwamna shekara ta 2019 da wanda ya tsayar shine Motar Idris Shehu Idris shekara ta 2019. A wannan lokacin ba ni da wata mu'amala ta kusa Da Abdulaziz Yari Abubakar ko ta nesa.
Kowa na ta kansa kenan lokacin.
Kowa na ta kansa. Amma shekara ta 2021, lokacin da muka zo muka yi sulhu da shi a siyasance a babban hilin ƙwallo, shine Sardauna Memorial Stadium a Gusau. Nan wajen na faɗa ma duniya a gidan rediyo da talabijin cewa duk wani masoyi na ya so Abdulaziz Yari Abubakar, kuma duk wani masoyin Bello Muhammad Matawalle ya so Abdulaziz Yari Abubakar, kuma duk wani wanda yake ƙiyayya da Abdulaziz Yari Abubakar saboda ni ya aje ƙiyayya na, magana ta zama guda. An yahe ma juna kuma mun yi tafiya tare muke da shi. Tun da na ɗau wannan alƙawali shekara ta 2021, ban taɓa canza ni magana in ta ba.
To amma amma wani mamakin duk da haka, wato mamakin da mutane duk lokacin tun da wannan lokaci.
Ina bisa Haka ji ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida, ka tsaya in sauka, ka tsaya in sauka haba ga magana ta. Shekara ta 2021 ɗin nan aka zo aka kafa yaƙin neman zaɓe na maimaicin Bello Muhammad Matawalle karo na biyu. Yana shugaban yaƙin neman zaɓe na Matawalle, ni ina mataimakin shi na yaƙin neman zaɓen a Bello Matawalle, ni an mataimakin chairman. To ko cikin mota bus da muke zuwa wurin yaƙin neman zaɓe, ga Bello Matawalle na hannun dama, shi yana na hangu, ni ina bayan Abdulaziz Yari Abubakar. Tun wannan rana kuma ina tun da kamin ma wannan abu, shekara ta 2002, Yarima na nan bai mutu ba. Sanadiyar Yarima shekara 24 muke da abuta ta kusanci da Abdulaziz Yari Abubakar. Saboda haka wannan tare tsohuwar tare ce, amma bambance-bambancen siyasa yasa muka yi nisa da juna da rashin fahimta ta siyasa. A bisa ga yanzu, tun da aka yi wannan alƙawulla, Matawalle shi ma ya faɗa ma duniya cewa da shi da Abdulaziz Yari an zama abu guda. Duk mai so ne ya so Abdulaziz Yari, duk wanda ka ƙiyayya da Abdulaziz Yari saboda shi, ya aji ƙiyayya nan ta koma soyayya. Duk in ma wani saɓani muka samu na rashin fahimta na siyasa, dalilin wa? Domin shekara ta 2029 mun sa shi kai ne Matawalle ba ni da wata mu'amala da shi. Duk wanda Azamfara ya san na yaƙi Matawalle shekara 2029 da 19 ka sare ƙa. Amma General Ali Gusau shi ya yi sanadin da mun kai sulhu muka shirya da Matawalle da Sanata Muhammad Sa'idu Dan Sadau. Ba ni da wata mu'amala ta kusa ko ta nesa tsakanina da Matawalle. Kamin in wata mu'amala da Matawalle, na riga kusanci da mu'amala da Abdulaziz Yari Abubakar. Shekara ta 2002, kamar yadda na ɗauko bayani da farko. Ahmad Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara, yana nan da rai ne, bai mutu ba. Shu'aibu Musa na nan da rai ne, bai mutu ba. Sannan Mahmudu Ali Shinkafi, Excellency, tsohon gwamna, yana nan bai mutu ba. Kowa ya san irin kusancin da nake da shi ya da su Sama'ila Kwanka. Ba yau bane hulɗar mu da shi.
Amma Excellency,
Amma saboda saɓani na siyasa da suka shiga lokacin na neman gwamna, da irin wasu abubuwa da aka ɗore ma wanda ban gamsu da su ba a siyasance, to shi yasa muka ja wannan daga. Kuma ni duk kaga ina faɗa, wallahi da hujja na kan shi.
To amma abinda mutane ke mamaki, duk wannan doguwar tare da ka faɗi, da ba a ji an zo ka zo kana yaban shi ba, sai yanzu kake yaban shi.
Ah, to dan mi ni mahaukaci nake koko jahili ne ni? Ai in za ka yabi mutum ko za ka faɗi magana ta kan shi ta gaskiya, ka tsaya bisa tafarki na gaskiya, abin da ya to zahiri da shi za ka amfani da shi. Ni ba yabon shi nake ba, amma ina magana ce ta gaskiya. Tun lokacin da shekara ta 2023 Bello Muhammad Matawallen Maradun ya faɗi zaɓe, babu wani mahaluki duniya cikin jam'iyyar APC a jihar Zamfara wanda ya naɗa ganwo ya ɗauke duka 'yan jam'iyya na hidima da su kamar Abdulaziz Yari Abubakar. Shi ne ya ɗauki lalurar yaren shi, shi ne ya ɗauki lalurar yaren Matawalle.
Lokacin da aka zo Abdulaziz Yari Abubakar.
Amma wannan a ce shi Matawalle kana nufin bai riƙe yaran shi ba?
To wannan ai kuma ai a hili yake.
To ai rahotanni sun nuna da yaran shi gashi nan suna yana tare da su, su ne mai babba a duk wasu hidimar siyasa da sauransu ana yi, kuma kai kana faɗin wannan magana, ba ka ganin za a ce kamar ila wata suka ce ka kawo ɓangaren haka dan ka dakushe shi?
Ba wani magana suka ba ce. Idan ina mai tabbata maka, lokacin da ya zo aka zo aka haɗe tsakaninmu da Abdulaziz Yari Abubakar da suka biyo Marawa da su Aminu Sanin Jaji, aka haɗe kowa, aka dunkule kan mutum tare zaɓen shekara 2023. Abdulaziz Yari Abubakar shi ya ɗauki ragamar wannan yaƙin neman zaɓe, sannan kuma shi ya ɗauki nauyi na wannan yaƙin neman zaɓe, sannan kuma shi ya ɗauki nauyin a shi kai ne zaɓen, sannan shi ya ɗauki nauyin shari'a da aka yi an ka gama. Ban san wani mahaluki duniya bayan an gama shari'a, an gama zaɓe, an je an haɗa zaɓe, an je kotu ba a yi nasara ba, aka ci gaba ɗaukar lalurar mutane, aka riƙe fati, fati bai wace ba. Sannan shi Bello Muhammad Matawalle shi ya umurci duka, tun daga shi chairman na jama'iyya, tsohon chairman da jama'iyya Tukur Ɗan Fulani, da makarraban shi, da kuma ciyamoma na ƙananan hukumomi, kantomomi kenan, da kansulolinsu, da kuma ciyamoma na jama'iyya na ƙananan hukumomi 14, ciyamoma na mazaɓu, ya umarce su su je su yi mubaya'a Mafara ga shi Abdulaziz Yari Abubakar. A bisa ga haka aka zo duka suka yi mubaya'a. Sannan shi ya umarci duka kwamishinonin shi da advisors shi da duk SA mai gajeren wando sai mubaya'a ga Abdulaziz Yari Abubakar. To har bisa ga yau, da EXCO na sabon APC yanzu ta Dauda, da EXCO na Matawalle, da EXCO na Abdulaziz Yari, duk meeting ɗin da aka kira Mafara gaba ɗaya aka kiransu, kuma gaba ɗaya aka sallama kowa. Saboda haka magana ce ita ta gaskiya. Duk wani wanda ka sani mai mahimmanci, tun daga tsoffin gwamnoni, tun ga tsoffin ministoci, tun daga tsoffin speakers, tun daga tsoffin ambassador, jakadodi kenan, ambassadors, da maye-mayen 'yan siyasa, gaba ɗayansu na jihar Zamfara sun yi mubaya'a ga Abdulaziz Yari Abubakar bisa ga kyakkyawan mu'amala da an ƙulla, wadda ta hito ga zahiri, da aka ƙulla tsakaninmu da shi da Bello Muhammad Matawalle. Amma yanzu abubuwa sun canza. Abdulaziz Yari Abubakar yana hidima da 'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara, yana hidima da 'yan jam'iyyar APC a arewacin Najeriya, yana hidima da 'yan jam'iyyar APC a kudancin Najeriya, yana hidima da APC mutane, al'umma, matasa da mata, 'yan jam'iyyar APC tun daga mataki na jihar Zamfara har arewacin Najeriya har kudancin Najeriya.
Amma ka ce wani abu ya canza, me ya canza?
Sannan Abdulaziz Yari Abubakar yana da kusanci da malamai na addinin Musulunci, riƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, a Izala Jos, Izala Kaduna. Wannan shaida ne ko ga auren ɗan shi da an kai, an ga irin manya-manyan malaman da suka zo. Sannan yana da kyakkyawan mu'amala da kusanci da ƙungiyoyin addini na Kirista, yana da kyakkyawan mu'amala da suwa. Sannan yana da kyakkyawan mu'amala da gwamnonin Najeriya, ministocin Najeriya, sanatocin Najeriya, wanda ana kyautata mashi kyakkyawan zato cewa saboda irin mu'amala ta da mutunta mutane da yake da kunyar su da yake da yahiya da yake da shi, da in ya sa gaba ne ga abu baya dawowa ya bar shi, ana yi mashi kyakkyawan zato cewa sanadin kunyar shi da mutunta mutane suke yi, da yawa mutane za su yi Tinubu, wallahi tallahi sanadiyar shi.
Amma
Sannan ina mai tabbata maka shi Bello Muhammad Matawalle da kake magana.
Kafin ka je ga Matawalle, maganar da kai mutane za su zaɓi Abdulaziz Yari saboda Tinubu.
Za a zaɓi Tinubu.
Tinubu saboda kunya Abdulaziz Yari da sauransu. Amma mutane fa na ɗanɗana kuɗar su ƙasar nan fa, yanayin tsadar rayuwa, wanda matsalar man fetur nan da ita kawo tsadar rayuwa. Ba ka ganin mutane kila suna nan haƙe za su mai da biki kan abin da aka yi musu?
Wato kan matsala A man fetur, idan magana ake ta gaskiya, ba ta siyasa ko ba ta son ra'ayi ba, lokacin da Allah ji ƙan rai a Muhammadu Buhari zai sauka ga karagar mulki, ko da an ka yi kasafin kuɗi na shekara ta 2023, wannan subsidy shine rarar man fetur da ake badawa zai ƙare. Wannan kasafin kuɗi zai tsaya a 30 ga watan 6 shekara ta 2023, wanda shi kai ne Tinubu ba shi ya je tallafin man fetur ba ga wannan kasafin kuɗin, illa azarbaɓin da ya yi wata ɗaya kayan tallafin man fetur ɗin ya ƙare, ranar da aka rantsar da shi ya janye tallafin man fetur. To in har akwai wanda addaidai mu 'yan arewacin Najeriya mu ga laihinsu da taɓarɓarewar arziki a Allah ji rai, shine Muhammadu, gwamnatin Muhammadu Buhari ita ta janye tallafin man fetur, amma ba Tinubu ba. Shi Tinubu gadon ya gadi janye tallafin man fetur, illa azarbaɓin da ya riga malam masallaci, liman masallaci, tun kamin kasafin kuɗin da an kai ya ƙare, shi ne watan 30 ga watan 6 shekara ta 2023.
To kana ganin wannan abun ba zai shahi wannan zaɓe ba kenan? Mutane za su kauda kai kenan, ba laifin Tinubu ba ne tunda ga tushen abun da ka bayyana.
Ana gaya maka, ita kanta dai gwamnati da aka gada ta a marigayi Muhammadu Buhari ai jam'iyya guda ce. Sannan shi babu hujjar da Tinubu zai zo ya su ƙorafe-ƙorafe, domin mulki ya nema, Allah ya bashi, kuma ya alƙawalla na yaƙin neman zaɓe cewa zai kyautata rayuwar 'yan Najeriya. Amma Hausa suna cewa ana barin halar dan kunya. Akwai wani wanda za ka yi abu don soyayya ka tsakanin shi da shi, ba don shi wancan mutum ba. Saboda haka mu muna kyautata zato, kamar yadda na maka bayani. Ai na ce ma muna kyautata zato na ƙwarai cewa mutane don mutuntawa da kyautatawa da hidima da Abdulaziz Yari ke da al'umma, wasu na iya zaɓen Tinubu sanadiyya ce don shi a Tinubunsu, shi suka iya kaiwa gare shi.
To idan muka koma siyasar jihar Zamfara, kusan kwanan nan a jihohin Najeriya da dama an yi sasanci, wasu sun yi sasanci akan 'yan takara. Wasu jihohin an samu matsala. Kai ya jihar ka ta Zamfara?
To a jihar mu ta Zamfara, ka san gwamna ya shiga jam'iyyar APC ranar 24 ga watan Maris shekara ta 2026, wanda dukanmu jigajigan jam'iyyar APC, har da shi Abdulaziz Yari Abubakar, da tsofaffin gwamnoninmu da tsofaffin ministoci da ambassadors da mataimakin shugaban ƙasa da gwamnonin jam'iyyar APC, mu halarci wannan taro a babban dandalin baje koli a jihar Zamfara. An zo, shugaban ƙasa shi ya gayyato Abdulaziz Yari Abubakar, yana Saudiya, ya kira shi, ya ce ya zo, yana son ya gan shi. Ya ce gwamnan ka yana son ya shiga jam'iyyar APC, ni a shawara.
Shugaban ƙasa ya ce masa kenan?
Eh, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Abdulaziz Yari da aka gama shan ruwan da yake a Mafara, ai tun sati, tun abin nan tsakiyar azumi yakan tafi umara duk kowace shekara, fiye da shekara 30 da na san shi haka yake. Ya riga ya je umara, shugaban ƙasa dawo da shi, ya ce yana son ya yi magana da shi. Ya ce gwamnan jihar ka yana son ya shiga jam'iyyar APC, ni an naka ra'ayi? Ya ce to ai duk gwamnonin arewa maso yamma guda shidda duk sun koma jam'iyyar APC, har na Kano da aka ganin kamar ba zai koma ba. Yanzu Dauda shi ɗaya a gwamnan PDP a arewa maso yamma. Ai ko ya na'am da wanga abu, ai wanga abu mai kyau ne, kuma zai goyi bayan shi 100%. Shugaban ƙasa ya ce mashi na ku ji daɗin wanga kalamai naka, Allah saka maka da alheri. Suka gama magana, shugaban ƙasa ya ce zai tura Dauda, shi gwamna Dauda Lawal, ya je Saudiya ya same shi su tattauna ya za a yi a raba mukammai, ya za a yi a gudanar da komi, komi ya ta daidai.
Kowa ya gani wanda ke kallo social media, sadda shi Dauda ya ziyarci Abdulaziz Yari Abubakar a Makka, birnin Makka, suka yi magana. Shi ina Shinkafi wajen sallah, Ambassador Bashir Yuguda, gwamna Abdulaziz Yari ya ce duk wani wanda adda hakki a gaya mai sallah, bayan kwana 2 za mu haɗu nan Abuja mu yi taro ranar Lahadi. Na je na sami tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi, muka zo Abuja muka yi meeting. Lokacin da muka yi meeting, Abdulaziz Yari Abubakar ya kira mu, ya ce yana son ya gaya mana yadda sun kai da gwamna a birnin Makka. Ranar nan ya dawo daga Makka, ya gaya mana sun kai ƙarshe da gwamna cewa Congress da an ka yi na mazaɓu da na ƙananan hukumomi ya gamsu da shi, amma state congress da ba a yi ba, shine zaɓen shugabannin jam'iyya na jiha.
na shugabannin jam'iyya da aka yi ƙananan hukumomi.
Zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi, shugabannin ƙananan hukumomi ya yarda da shi.
Na jam'iyya.
Na jam'iyya. Zaɓen da aka yi na mazaɓu 147 ya yarda da su.
gundumomi
Wanda za a yi na shugabannin jam'iyya na jiha, wannan za a zanna a hito da a list sunayen waɗanda aka ga ya dace duk kowane ɓangarora domin a yi tafiya guda. Bayan an yi haka nan, ya yi mana bayani yadda aka raba mukammai, cewa shi yana da sanata ɗaya, sai nan kuma yana da 'yan majalisar dattawa, ɗan majalisar dattawa ɗaya a central, sannan yana da 'yan majalisar kuma wakilai guda biyu.
Shi gwamna kenan.
Gwamna. Mu kuma dama ko da aka yi zaɓen shekara ta 2023, muna 'yan majalisar dattawa biyu, Zamfara ta Arewa, Zamfara ta Yamma, sannan muna 'yan majalisar da wakilai guda biyar. Ya gwamna ya ce ya da haka.
Gaba ɗayan ku ɓangaren Abdulaziz Yari da kai da Matawalle na misali gaba ɗaya.
Kwarai. Sannan aka sake dawowa kuma cikin bayani ya ce mana gwamna ya aminta da a bashi 'yan majalisar a dokoki na jiha a raba da raba daidai, yana da kashi 50, muna da kashi 50. Bayan sati guda ko biyu, shi Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya sake kiran mu meeting, ya ce zai mai damma da gwamna bahasin yadda mun kai. Bayan mun ji an yi bikin karɓar gwamna ya shiga jam'iyya, ya sake dawowa ce gwamna ya ce ya yarda da 'yan majalisar dattawa guda biyu da aka bamu, ya yarda da 'yan majalisar wakilai guda biyu da aka bamu, ya yarda da 'yan majalisar wakilai biyu da aka bashi, ya yarda da sanatoci da aka bashi, amma 'yan majalisar dokoki na jiha, to maganan nan ta canza. Ya ce yana buƙata a bashi kashi 2 bisa 3, mu kuma ɗauki kashi 1 bisa 3. 'Yan majalisar dokoki na jiha guda 24 gare mu, muka aminta domin kowane gwamna ya samu natsuwa cewa 'yan majalisar dokoki na ɓangaren shi. Muka ba shi 16, muka riƙe huɗu. Sannan ya dawo mana da bahasi cewa gwamna ya ce don Allah ya roƙa a ban mashi mataimakin gwamna ne, shine Mani Malamin mu ne ci gaba da zama mai mataimakin gwamna karo na biyu. Muka ce dama gwamna shi adda hakkin ya zaɓi wanda zai zama mashi mataimaki, ko muka ce ba mu da jayayya. Aka sake koma, Abdulaziz Yari Abubakar ya ce to an aminta, an ka kira shi hands free.
Shi gwamna kenan?
Eh. Abdulaziz Yari, Sanar Abdulaziz Yari ya ce me zan sa ka hands free, ina nan tare da mutane ga gaba ɗaya. Amma Matawalle duk meeting da ake baya zuwa, Sahabi Ya'u bai zuwa, Aminu Sani Jaji bai zuwa.
To an gayyace su kuma?
Duka an gayyace su. Bashiru Yuguda shi ka gayyata kowa, kuma ya iya ce ya gayyace su.
To kila baka san ko wani uzuri ya suke sa musu.
To ai ba su taɓa aikowa da uzuri ba. Duk wanda ke zuwa meeting ɗin nan in bai zo ba zai ba da uzuri. Ba su taɓa aikowa da
To me kuka fahimta rashin zuwan su?
Ai shine nika so in kai ƙarshen magana. Da aka zo, bayan an zo an raba mukamman nan, aka sake Muna gama wannan taro bai wuce awa 6 ba, sai wani audio na shaidanci ya hito, wanda shi ministan tsaro Bello Muhammad, ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle, yaron da ya yi wannan hira da shi, wallahi iya kashe waren ɗan shi ko ɗaya ce. Amma da yake mu mun san hali ne, ko mun san wannan recording na shaɗana ne, domin me? Dan ya taɓa yi ma Sarkin Gumi haka nan lokaci ana shari'a ta Shi dai ministan tsaro ɗin, ƙaramin ministan tsaro, ya taɓa recording ɗin Sarkin Gumi, Justice Lawal Gumi.
Shi wanda ya yi recording ɗin Wannan
Wannan ba zargi ba ne, magana ce ta gaskiya. Kai ni kotu. Ai magana ce tsakanin shi da Sarkin Gumi. Ya kai ni kotu in ƙarya na kai. Ko magana da ya da wannan yaro, ya kai ni kotu in ƙarya kai, in ba shi ba ne. Tunda har yanzu har gobe za ba in a ce yaron ba da sanin shi yaron an kai, kuma ba da sanin Matawalle an kai ba, wallahi yaron nan da yanzu kaji an kai shi kotu. Dan zalunci ne, ce amana ne recording.
Kana ganin kamar shi ya ba shi dama Kana ganin kamar shi ya ba da shi dama ya watsa abin kenan?
Wannan kuma ya rage gare shi. In dai ni iri na ne, in dai iri na ne, ba ni nace sake shi, wallahi sai na nemi haƙƙi na ga hukuma, domin ci amana ne a musulunci, ci amana ne a abin nan a hukumance. In ba ni nace recording ɗina ya sake ni ba, domin in kana magana da mutum ta waya, handsfree ba haramun ne sa shi, domin shi wanda ka waya da kai bai san abin da bai san wanda atta da kai ba, balantana recording, ci amana ne. To da wannan audio ya hito, sai shi ƙaramin ministan tsaro yana ce ma Dauda kada ya kuskura ya bari a aza mai chairman, domin mun kai ƙarshe ga wannan meeting namu cewa mu bari Tukur ɗan Fulani ya ci gaba da zama shugaban jama'iyya na abin nan na jama'iyyar APC a jihar Zamfara. To shi kuma Tukur ɗan Fulani sun samu saɓani da Matawalle. Shi mi a illar kana da yaro ka kasa riƙa shi, ko ɗan ɗa ka kasa riƙa shi, ya je gidan maƙwabta, maƙwabci ya riƙe shi ya ba shi tarbiyya. Mi a illa Abdulaziz Yari ya kasa riƙa Matawalle, ya kasa riƙa Tukur ɗan Fulani? Tunda an kai wannan sulhu ya ce je mu baya ɗan Fulani, wallahi tallahi bai taɓa saɓa ma Abdulaziz Yari ba tunda Matawalle ya ce je ma Abdulaziz Yari.
To ba ka ganin kila a taron sai mai wani abu wanda kila bai ji daɗi ba, kada can ma a ɗauka kuma a samu wata matsala?
A to wannan kuma ya rage gare shi. Ni dai na san da cewa tun da an ka shata ma ɗan Fulani wannan umarnin cewa je ya yi mu baya a ya biyayya ga Abdulaziz Yari Abubakar, ban taɓa jin wani abu wanda ya faru ba. Saboda haka da lokacin da aka zo wannan audio ya hita, gaba ɗaya sai abu ya barkaci. Gwamna ya dawo ya ce bai yarda da wannan alƙawalin da an kai ba na Congress. Kaga kenan mu mun taru mu 26 da dattawan jam'iyya mun yi hukunci, ya ce da ya dawo ya Matawalle ya saya walwale shi. Na biyu, ya dace bai yarda da zaɓen da an kai ba na gundumomi, shine a 147, ya ce bai yarda ba, sai an sake.
Na zaɓen shugabannin jam'iyya.
An dawo an tura kwamiti daga uwar jam'iyyar ta ƙasa, an ware Congress, an ka dawo jam'iyya ta ƙasa ta ce a daina wannan Congress. Gwamna ya dace ya yarda da shi. Sannan an ka sake dawowa an ka yi list na haɗaka da ɓangaren shi Abdulaziz Yari da ɓangaren Matawalle da ɓangaren gwamna. Aka zo aka to da wani haɗaɗɗen list wanda aka cire Tukur Umar Ɗan Fulani a matsayin shugaban jam'iyya da wasu shugaban jam'iyya aka caccanza musu waje. To bayan an yi haka, wayannan mukammai, kujeri da aka ce na batun sanata, House of Rep, sai abu ya ƙara ɗaya cewa lokacin da aka ce an raba wayannan mukammai, to ya kamata shi gwamna duk wani wanda ka ji magana te, kamar a ce yanzu ɗan majalisar da ta na Zamfara ta Tsakiya, sai ya kira mutane ce to nan no go area ne, babu wanda zai nemi takara wanda duk a tare da ni, domin ga alƙawarin da a tsakaninmu da ɓangaren su Abdulaziz Yari Abubakar tsohon APC. In mutum ya zo ya ce na neman ɗan majalisar wakilai na ƙasa, ya ce to ga alƙawarin da a tsakanina da su tsohon APC, su Abdulaziz Yari. Mu kuma in ga mutunta mu ma wanda ya tuwace shi ma Zai neman takarar ɗan majalisar wakilai na ƙasa ko ɗan majalisar dattawa na ƙasa ko ɗan majalisar dokoki na ƙasa, ce to nan ba iyakanmu ba ce. Cikin wannan mukamai da aka raba, shi Bello Muhammad Matawalle Maradun yana ciki, Abdulaziz Yari Abubakar yana ciki, Mahmud Aliyu Shinkafi yana ciki, Abdulaziz Yari Abubakar yana ciki. Duk wani mai ruwa da tsaki wanda ya shahi tsohuwar APC, to in zai nemi takara, to sai dai ya neme da cikin iyakanmu. Kamar yanzu misali, in an ce Shinkafi, ta Shinkafi, wani majalisar dokoki na Shinkafi nake baka misali, ya faɗa cikin rabonmu, to bai kamata a ce duk wani wanda ya shahi gwamnati ba ya je ya sai fam wani ya ce zai takara bisa ga wannan maslaha.
Tunda an yi yarjejeniya.
Da yarjejeniya. Kuma bai kamata ba ɗan majalisar dattawa na ƙasa a ce wani ya tsallake inda ba huruminmu ba, ya je can shi ma ya ce zai sai fam. To abun baƙin ciki, abun takaici, abun rashin mutunci, duk wani wanda a APC, sai dai ka ce shi Abdulaziz Yari Allah ya mai ɗaukaka. Ni ba ni cikin yaren Yarima, kuma shi ya sani. Amma duk wani wanda a APC, Yarima a uwa tai, Yarima a uba ne, Yarima a kaka tai, Yarima a kaka ne, shi ya haihi Abdulaziz, shi ya haihi Matawalle, shi ya haihi Mamuda, shi ya haihi duk wani babba in ba irin su Yuguda. Yuguda, duk da ni da Yuguda baƙin ƙasa Yarima ba ne mu. Amma ɗaukaka ita ta Allah ya ga halin yanzu ga iskan gada ka bugawa. To ban ga wani mahaluki wanda Allah ya ma ɗaukaka ba a siyasance dai, mu dai yankinmu, wanda ya kai Abdulaziz Yari Abubakar. To amma saboda rashin sanin mutunci irin na mutanen zamani, yau a ce shi Matawalle, don muna zargin shi da shi da Aminu Sanin Jaji, a ce su sun ka sai fom su he, muna zargin su mabiya ɗariƙar siyasar su, su suka sai fom so su ce suna neman takarar kujerar mu wanda muka gani shi a shugaba ga jigo ga ta na a Zamfara, arewacin Najeriya, a Najeriya gaba ɗaya, domin a tozarta a kece mai rigar mutunci. Mutum biyu suna neman takarar sanata Zamfara ta Yamma.
To baka sani kila kashin kanshi ne, kashin kansu ne suke haka ba tare da yawun waɗannan da ka bayyana ba?
Ai bari in gaya maka, duk wanda a Zamfara, sai dai in bai san waɗannan mutane ba, amma ya san su. Shi guda shi a shugaban APC na ɓangare na ɓangaranci da an kai faction kenan na Aminu Sanin Jaji. Sannan shi kuma gudan kowa ya sani cewa tsohon kwamishina ne na gwamnatin Matawalle ta gabata, kuma tare yake da Aminu Sanin Jaji. Na magana ce ta gaskiya.
Ta ma demokaradiyya ce fa, dakta.
Da aka ce haba, ai ana barin halar da kuya. Wa ka gani Sokoto ya ɗauki fom ya ce za ƙalubalanci?
Shi ne shi demokaradiyya ce da
Na yarda demokaradiyya, na yarda
suna da damar da za su zo su wannan kila in
Na yarda da demokaradiyya ta ba da dama, amma ina mai tabbata maka ana barin halar da kuya. Wallahi tallahi, in a ce akwai halacci Zamfara ma gaba ɗaya, na rantse Allah annabi, ko horar akuya ko horar rago Abdulaziz ya aje, ban cewa baki, dan baki bai da sha'awa ga harkar addini, ko horar tunkiya ko horar rago ko horar bunsuru Abdulaziz Yari Abubakar ya ala takara, ana mai halacci a ce kai bari mu jefa mai kodanka.
To yanzu Yanzu
Misali. An ka ji a misali. Sannan abu na biyu, dan rashin sanin halacci da butulci, a ce ɗan ɗan Ahmad Sani Yariman Bakura, wa'annan mutanen suka tsabbace su uku, domin ana son shi ma Ahmad Sani Yariman Bakura a nuna bai da mutunci ga duniya, bai da wani riga ga duniya. Dubin duk halaccin da ya yi masu, wani ya zama kwamishina ƙarƙashin Ahmad Sani Yariman Bakura, wani ya zama ciyama ƙarƙashin Ahmad Sani Yariman Bakura, wani ya zama sanata ƙarƙashin Ahmad Sani Yariman Bakura, wani ya zama rep ƙarƙashin Ahmad Sani Yariman Bakura. Yau a ce ɗanai na farin wanda aka gani yau ko Ahmad Sani Yariman Bakura ya kwanta dama, shi zai ɗauka lalurar ƙannan shi da iyayen shi. Yau a ce ɓangaren ƙaramin ministan tsaro mutum uku ya sai fom don ɗaya a tozarta Ahmad Sani Yariman Bakura wajen zaɓen share fage. Ba halacci, ba halacci ba nan wurin, kuma ya karamci ba.
To yanzu dakta
Sannan tsaya ka ji ba.
To amma su wannan
Sannan tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmud Aliyu Shinkafi, a ce shi ma an ce gwamnati, gwamna da kai ne an kace, dan ban da tabbaci, dan ba a yi da ni ba, ya ba ɗan ɗan shi fam ya nemi tsaɗan majalisar jiha, dokoki na jiha. A ce shi ƙaramin ministan tsaro, yare da ake zargi cewa makusanta ne ofis ɗin suke ba, ya je ya sai masu fam domin a tozarta Mahmud da ɗan shi wurin zaɓen share fage. Ina baka misalai ne, ina baka misalai suna da yawa.
To amma To amma duk kana
Abin ya rikice. Saboda haka wannan ina gama cewa demokradiyya ta ba dama.
To wannan sai wasu ce dakta, wannan ba abin damuwa ba ne.
Amma ana barin halar
Bari ka ji, wasu za su ce ba abin damuwa ba ne, tunda kamar yadda muka ce demokaradiyya ce, kowa sai ya je ya nemi mutane.
Wannan ya yi kyau haka nan. Amma ina gaya maka cewa akwai wani tsagi da ana barin halar da koya.
Yanzu
Ni shekara ta 2023, shi ƙaramin ministan tsaro yana gwamna Bello Muhammad Matawalle, wallahi tallahi billahi na mai ƙazai, Allah ya sama ranar tashi alƙiyama, Allah ya mana hisabi da ni da shi. Ya turo wani babban mutum gidana, gidana na Abuja da gidana na Gusau Zamfara, cewa in zo in nemi takarar ɗan majalisar dattawa na ƙasa mai wakiltar Zamfara ta Arewa, kujerar Sahabi Ya'u. Wallahi tallahi shi babban mutumin, ban haɗin suna ne, kuma yana jina, kuma na gaya masa, kuma shi Matawalle ya sani. Na ce bisa ga halacci da shi Sahabi, ni yi mashi alƙawari cewa ba zan nemi kujera, kuma zan yi tsaye in kare mutuncin shi wurin Matawalle, domin na san ba wani dogon shiri suka yi, har dambe sun yi gaban mutane. Na ce mashi cewa zan yi tsaye in ga cewa na kare mutunci ne. Wallahi tallahi da Matawalle aiko ce in nemi kujerar nan, cewa ne akwai alƙawari tsakanina da Sahabi da Bello Hassan.
Kaga wannan wani sai ya ce ra'ayinka ne, baka ra'ayi.
Ra'ayina ne, ba na idan mimmi ana barin halar kunya, domin ni ina cikin wanda suka ciwo kan Sahabi ya shiga APC, domin lokacin yana shugaban ƙaramin, yana mataimakin shugaban mai ladabtarwa
a majalisar dattawa.
Eh, na masu ƙaramin rinjaye a majalisar dattawa, principal officer ne, amma ya aje wannan mukami. Yana kuma chairman committee on works, duk ya aje, ya zo ya shiga tafiya APC. To ni dan ɗai ina mace amana kuma ban san halacci ba, ni nan ni tsaye ni ba shi magana, yanzu kuma ya mai bita da ƙulli. Amma yanzu ina ganin cewa ni na mai halacci shekara ta 2023 ban nemi kujera ta ba. Yanzu kuma shekara ta 16 bisa kujerar nan, shine na ga ni ma na ce mutane suka nuna suna son yanzu in nemi kujerar nan. Shi dalilin da yasa, domin babu wani alƙawari kuma yanzu tsakanina da shi.
To yanzu kana sa ran ya ma halaccin da kai mashi?
Wannan kuma ya rage gare shi, ni dai na yi kuma na mai biki.
Yanzu in na fahimce ka, kusan mafi akasarin waɗannan kujeru da aka yi sasanci da abu ya su kurkuce, yanzu kenan za a je a yi tinki kenan, ƙato bayan ƙato da ake cewa kowa ya gane, kowa ya ansa sunan mahaifinsa.
A yanzu ina mai tabbata maka ba ku kuma magana cewa wani sulhu ko kuma a maslaha, cewa consensus za a yi a baje ta ga haihuwai.
Kowa ya ansa sunan mahaifinsa.
Kowa an sunan mahaifin shi, ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya. A da aka yi nan ne mutane za su gane cewa wa da jama'a, wa an kafe su. Idan za a yi zaɓe, talaka za a ba shi dama ya zaɓe kamar zaɓe na da ake na gama gari. Ina mai tabbata maka duk wani wanda ya abin nan ya yake bai kusanci jama'a ba kuma ya gudu jama'a, ina mai tabbata maka sai ya sha kayi. Kira dai da nake na ɗai a shine ga shi kai ne Ƙaramin ministan tsaro da ya ji tsoron Allah. Taron da muka yi na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, ya yi magana na cewa a zo a haɗa kai. Nan wajen ya yi wata mugunyar addu'a, ya ce duk wanda ba tare ake taya da shi tsakanin da Allah ba, Allah ya mana maganin shi. Ya yi wannan magana, is on record. Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi kiraye-kiraye ya za a zo a haɗa kai, musamman yadda za a yaƙi 'yan ta'addanci. Mahmudu Aliyu Shinkafi ya yi magana. Abdulaziz Yari Abubakar da aka bashi turun magana ya magana, ya ce to duk magabata su yi magana, tun daga tsohon gwamnoni har gwamna. Saka shi ba abun da zai ce, duk maganganun da shugabanni suka faɗi nan wurin, to kowa ya tsoron Allah, ya zan maganar da ya faɗa ita ce cikin zuciyar shi, ba maganar da kawai ta hito ga bakin shi ba. To kaga bisa ga wannan bayani da ya yi, yanzu abubuwan da ka hitowa sun sha bamban da bayanan da magabata suka yi a wannan waje. Sannan a nan wajen gwamna ya ba da sanarwa cewa ba za su yi sulhu da 'yan ta'adda ba, da ta'addanci ba, za su zo su yaƙi 'yan ta'adda ta'addanci, za a kai masu yaƙi har dabbobinsu. Ya faɗi ayyuka da ya yi da shiri da ya yi na yadda za a yaƙi wanga 'yan ta'adda ta'addanci. A cikin bayanin gwamna, gwamna ya yi bayani, ya ce Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto ya ba da oda ta a kawo motoci masu silke guda 14 a kai kowace ƙaramar hukumar mulki.
Shi gwamna ya bayani ko wannan Matawalle wannan bayani?
Gwamna ya wannan bayani, za a kawo motoci masu silke a kan kuɗi naira miliyan 750, shine suka kama naira miliyan 10,500, shine 10.5 biliyan naira.
Kowace ɗaya miliyan 750.
Kowace ƙwara ɗaya za a kai ƙananan hukumomi. Nan wajen shi kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle ya yi bayani cikin bayanai cewa wannan dam na Bakalori duka garani wayannan manya-manyan riƙaƙƙun ɓarayi, kasurguman ɓarayi nan suka zama da dabbobinsu, sun yi 100,000 dabbobinsu. Ya ce ya yi alƙawali za a kawo sojojin ruwa guda 2,000
a wurin.
A wurin da a yaƙi 'yan ta'adda ta'addanci. Idan aka yaƙe su nan wurin, ƙarshen ta'addanci a jihar Zamfara zai kai ƙarshe. To ayar tambaya a nan, na ɗaya dai Matawalle ba shugaban ƙasa ba ne, bai da hurumin da zai zo a tara dubban mutane ya ce masu za a kawo sojojin ruwa guda 2,000.
A to ka sani ko shugaban ƙasa ya ba shi dama, tunda shi ke kula da ɓangaren sojojin ruwa.
To a kawo mana takarda ta damar da shugaban ƙasa ba shi a rubuce.
Kila yana ƙoƙari ta ƙarƙashin ƙasa.
Na ɗai, na biyu, wannan sojojin ruwa da ya ce 2,000 za a kawo, wallahi da shekara ɗaya wannan alƙawari, wallahi ko 'yan kamun kihi 2,000 bai kawo ba. Sannan babu riƙaƙƙen mota mai sulke ko ƙwara biyu ko ƙwara uku a cikin garin Maradun wanda ya kawo. Daga garin Maradun ka wuce kilomita 1 zuwa kilomita 2 zuwa kilomita 5, wallahi duka ya ta ana halbe ka ko a ɗauke ka.
Amma dakta, me yasa ba ku kyautata mashi zato tunda yana da kyakkyawan niyya?
Ai bari in gaya maka magana ta gaskiya. Duk wani yanzu maganganu da ya kai ko faɗace-faɗace da ya kai na siyasa, ai shi ake ce ma ƙarhi ga na gida. Shi ina lauje yake? Wani kasurgumin ɗan ɓarawo ne, ɓarawo ne. Ina ƙarhe yake? Ina ɗan sadiya yake? Shin bai ta yaya gwada ƙarhi gare su? Ɗan sadiya nan bayan ruwa da lauje da ƙarhe ya yaƙe su. Sai dai kawai a ɗora kama mutane a ta a tsare su, a kama mutane a yi masu kaza, a yi masu kaza, a ɗora tura mutane har cikin gidansu. Ni yanzu za a dibi a tura mutane a ce su kashe na sau biyu.
Amma wannan ai duk zargi ne kake.
To zargi ne, ina da hujjoji, mu haɗu da shi kotu.
Wa kake zargin yema ne?
Ƙaramin ministan tsaro Shi ne ka zargi.
To amma Amma ai kai kamata ka je kotu in kana zargin
Muna da hujjoji na. Sannan akwai muna kotu, ni gaya maka, muna na kai na kai koke gaban 'yan sanda.
To amma sai a ce to a ce sai a ce in abu na kotu ai ba a magana.
Sannan Rabi'u Ahmad Zurmi Boga, shi yasa aka kama shi, aka kai shi gidan yari, aka ɗore, aka ruhe mai huska da bindigogi da komi, aka kai shi kwangaye za a halbe shi. Yaya Abubakar Prince Mafara, haka aka zo daga shi sai boxer da singlet aka ɗauke shi, kwanan shi wajen 31 ba a san da yake ba.
Shi ma duk shi ma da za a ce zargi ne kake da.
Ba zargi ba ne, shi ma yanzu haka ya rubuta petition, duka sun aje case ɗin, sai ya sauka minista.
To ai
Ka gane ko wannan magana yanzu magana Dadiyata Magana ga ta Dadiyata, ai kaji an ɗauko magana wani Saminu Esfa da Gusau.
To a iya cewa wannan batu ne wanda za a iya bar shi.
Muna son su 'yan kama 'yan tawayen Hassan Gimba da Hussein Gimba su ba su faɗi cewa wace suka ce Saminu Esfa da Gusau. Akwai ayat tambaya.
Kaga irin wannan sai a bari sai bayani ya hito.
Sannan aka ja Aka ja ni
Irin wannan sai bayani ya hito, an yi tambaya, an gane kowa kaga za a iya gane.
wannan su bincika. Ni na ce ni na sa ƙalubale a bincike su har su a kashe Saminu Esfa da Gusau, don da mutumin Gusau ne.
Wannan Sai a bari bincike ya nuna abin da wanda ya yi.
Sannan kuma bari in gaya maka bari in gaya maka cikin maganganu na siyasa, bari in gaya maka cikin maganganun siyasa, ba magana banda magana tsaro. Gwamna kuwa sai na iya kai ne. Abdullahi Yari yanzu ga abin da ya yi. Shin shi yanzu matsayi ne na ministan tsaro, me yayi? Sannan ba za ka haɗa Muhammad Mansur Dan Ali, Janar Muhammad Mansur Dan Ali ba da tenure ta ministan tsaro da tenure ta ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Duk ayyukan da Mansur Dan Ali, Janar Mansur Dan Ali yayi, wallahi ƙarar suke. Shi ya kawo Command Guest Inn, shi ya kawo Air Force School a Gusau, shi ya kawo Air Force, makarantar Air Force a abin nan a Mafara, shi ya kawo air strip inda ƙananan jirage na sojoji za su sauka a Gusau. Duk wani unit unit na sojoji da ka sani a faɗin jihar Zamfara da manyan garuruwa, Mansur Dan Ali ya kawo.
Amma shi ma dakta, an ce fa
Na kalubalance shi ya gwada mani ya gwada mani bukka kato sojoji da ya kawo.
dakta Dakta, an ce shi ma ya yi abubuwa da dama, to amma wasu na ganin ku kamar adawa da shi ke sa ku lallaba abin da yana alheri.
To bari in gaya maka, ɗan jarida, na rance da Allah da ya halicce ni, mutane shaida ne, mala'iku shaida ne, Allah shaiduna ne, babu minista a gwamnatin tarayya ga ta Tinubu wallahi wanda ka ƙara ma gwamnatin Tinubu baƙin jini da ƙyama ga talakawa wallahi kamar ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle.
Dakta, wato
Sannan arewa, a kudancin Najeriya, babu ministan da ka ƙara ma gwamnati baƙin jini da rashin ƙaunata da ba a yi da nan cikin garin Abuja wanda ya kai ga Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya Abuja. Ina tabbata maka, wallahi tallahi.
Amma fa duk zargi ne wannan.
Ni na ƙalubalanci ƙaramin ministan tsaro ya zo ya kare kanshi da zargin da wannan congresswoman ta America ka yi mai. Na ƙalubalance shi.
Amma ai ofishin sun hidda sanarwa sun musanta abin.
Wannan maganar banza ce. Ni na ni na ƙalubalance shi ya zo ya karyata kai ne.
A to kaga da yawun shi ne kamar shi ya magana ai. Da yawun shi ne kamar shi ya magana.
Sannan idan ya karyata kai ne, su kan shi shugaban ƙasa da ofishin Malam Nuhu Ribadu da kansu EFCC, idan suna son su kare mutuncin Najeriya, a gayyato wannan matar ko su je wajenta kamar yadda Ribadu ya je a Pentagon ya nemo gudunmuwa a zo a taimaka ma Najeriya yaƙi da ita da ta'addanci. A je a binciko ta. Wallahi Bature ba irin mu ba ne, wallahi Bature bai kazai. Saboda haka there is no smoke without fire. Ba ka ganin wuta ta kama, wallahi hayaki ya kama babu wuta.
To amma dakta, wani zai ce Matawalle nan da ka motsa ka kan faɗi abu aka san alheri ga Matawalle, wani zai ce kila akwai wani personal abu ko wani abu dai wanda kila da rashin jituwa wanda zai sa kuma kake hitowa ƙarara kana so ka shi a siyasa.
Ai ba wani magana suka ce, magana ta gaskiya ce. Ya zo ya kare kai ne ga wannan zarge-zarge da.
To amma wani zai ce a Zamfara me yasa ba mu yin wannan sai kai kaɗai kake wannan?
Saboda shi ya nuna adawa karar kaina.
Kusan
Sannan ni ina zargi 100% shi ya ɗauki nauyi a kashe ni.
Kusan kai da shi kun yi tare a lokacin da yana gwamna, ka amfane shi ya amfane ka. Ba a kallon abulkairin da aka yi wa juna a baya a kauda irin waɗannan abubuwan, a kauda kai, a ce da za ta Zamfara gaba.
Ai shi Abbe bai kwarcen susa ba, bai ba kwarcen susa ba. Duk wani wanda ya taimake shi tun daga Janar Ali Gusau, tun ga Yarima Shiya, tun daga sa Abdulaziz, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya taimaki Matawalle wallahi sai ya mai sakaya da sharri.
Dokta, wani zai ce yanzu
Sai ya mai sakaya da sharri. Ban taɓa ganin wanda ka maida wallahi alheri Ya mai da shi da sharri ba. Ban taɓa gani in ba shi ba.
Dakta, wani zai ce me kake so Matawalle wanda za ku zo a daidaita duk irin wannan soke-soken a a tankari jihar Zamfara.
Ba abun da nake so ba Abun da nake son yayi in shine ji tsoron Allah, ya bari don Allah, ya ƙi abu don Allah, kuma ya bashi don Allah. Shi kawai nake so, ba wani sulhu da nake so da shi. Ni wallahi hayata hayata, wallahi ba na buƙatar kowace mu'amala shi ba ta gaisuwar musulunci ba ko ta musulunci. Wallahi in bai na ranci Allah ni ina iya shekara 30 ina faɗa.
To amma kuma kuna jam'iyya ɗaya, kana ganin wannan cece kuce da ake zai ba ku kwanciyar hankalin ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba?
Ai jama'iyya da nake yi, ni ba dan shi nake APC ba yanzu, dan shi nake shiga kam APC. Shekara ta 19 ina Dan shi ni shiga jam'iyyar APC, amma yanzu ba dan shi nake APC ba, domin tun da na shiga APC, wallahi tallahi billahi, ko meeting na wanda ba a taɓa kira na ba.
Dan shi ka shiga?
Tun da na shiga APC shekara 5, wallahi sai yanzu Sanata Abdulaziz Yari wallahi ka kira mu meeting. Yanzu haka wanga meeting da mun kawo so bi ana kira na meeting.
To kaga magana Abdulaziz Yari nan, wani zai ce
Amma bai taɓa kira na meeting ba, domin shi yana ganin cewa babu wani wanda adda muhimmanci ko adda mutuncin da za a kira. Sannan babu wani mutum wanda ya ɗan shekara 55 zuwa 60, in ka cire Sahabiya'u, Sanata Sahabiya'u, wallahi wanda a tare da shi, balantana ba shawara ta ƙwarai, balantana ya gaya mai gaskiya.
Dakta, Dakta, a bayanin ka baya ka faɗi nagarta Abdulaziz Yari, kyautata wa mutane da duk abubuwan da yake.
Duk 'yan an shata ne a
Wani zai ce to ko akwai abubuwan da suka shiga tsakanin kai saka karkata wurin shi kake yaba mashi haka?
To ita sallah da mi aka yanta ba don lada ba?
An jika ka kenan.
Ko ba a jiƙa ni ba, ana mutunta ni, kuma ana kyauta mani, kuma ana ganin girma na da Allah ya bani. Ba an Yari baya kira ni doctor sai ya ce PhD. Faɗa ma wanda zai karanta doctorate degree a ce mai PhD ya ce ba a mutunta shi ba. Tunda doctor ɗina ba na mai bracket ba ne, ba na alfarma ba ne, ba na saye ba ne. Shekara ta 5 ina PhD, mamadin shekara 3, shekara 5. Kuma duk malaman da a makarantar mu da professors ɗin a makarantar mu, Jibirin Maliya shi abokin karatu na PhD, yana nan bai mutu ba. Aminu Sanin Jaji shi abokin karatu na PhD.
DW Hausa, Hausa, Hausa.